Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A sakonsa na jimami da alhinin rasuwar sarauniyar Ingila Elizabeth, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce ya ji bakin ciki matuƙa da samun labarin mutuwar sarauniyar. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne a wata sanarwa da hadiminsa akan yada labarai Malam Garba Shehu ya fitar a ranar Alhamis. Ni da iyalina da al'ummar Najeriya sama da miliyan 200 duk mun ji takaici sosai na rasuwar sarauniya Elizabeth, wanda hakan ya kawo ƙarshen mulkinta da tsawon shekaru 70 mai cike da ban sha'awa da abubuwa da babu irinsa. Mulkin marigayiya shine kaɗai masarauta mai girma a Turai da kaso 90 cikin 100 na al'ummar duniya a yau da suka sani. Buhari ya kara da cewa a daidai wannan lokaci na jimami mun bi sahun sauran ƙasashen duniya wajen yin alhinin rashin sarauniya Elizabeth. Muna miƙa ta'aziyar mu ga ilahirin iyalan masarautar da mutanen ƙasar Birtaniya da ma ɗaukacin ƙasashen renon Ingila na Commonwealth. Shugaba Buhari ya ce tarihin Najeriya a matsayinta na ƙasa ba zai taɓa kammaluwa ba ba tare da an taɓo babin sarauniya Elizabeth ta biyu ba. Shugabar da ta zamo tamkar wani bango ga ƙasashen duniya ta kuma yi fice da shahara. Shugaba Buhari ya yi maraba da mai girma Yarima Charles bisa gadon mulkin da ya yi, ya kuma yi addu'ar ganin ci gaba da samun ƙarin ingantuwar dangantaka da alaƙa tsakanin ƙasashen biyu a yayin mulkin Yarima Charles na uku. To a nan ma sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu, basarakiyar da ta fi daɗewa a kan karagar mulkin Birtaniya, ta rasu a Balmoral tana da shekaru 96. Ta rasu ne bayan ta shafe shekaru 70 a kan gadon mulki. Iyalinta sun taru a fadarta da ke Scotland bayan da aka riƙa nuna damuwa game da yanayin ƙoshin lafiyarta a ranar Alhamis. Sarauniyar Ingila ta hau kan mulki ne a shekarar 1952 kuma ta yi sauye-sauye da dama. Babban ɗanta Yarima Charles, tsohon Yarima na Wales, shine zai jagoranci ƙasar wajen jimami a matsayinsa na sabon sarki da kuma shugaban ƙasashe 14 na ƙungiyar Commonwealth. A wata sanarwa, mai martaba sabon sarkin ya ce, mutuwar mahaifiyata abar ƙaunata, mai martaba sarauniya, lokaci ne na matuƙar baƙin ciki a gare ni da ɗaukacin iyalina. Muna matuƙar jimamin rasuwar basarakiya abar bege kuma mahaifiyata abar ƙaunata. Na sani cewa rashinta zai yi matuƙar yi wa al'ummar ƙasar nan da na Commonwealth zafi. Ya ƙara da cewa a yayin da yake jimamin rasuwarta da kuma sauyin da aka samu, shi da iyalansa za su nutsawa da kwanciyar hankali ne bisa sanin cewa duk faɗin duniya ana girmamawa da kuma ƙaunar sarauniyar. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta sanar da samun tarin kakin soji da maƙudan kuɗaɗe a gida da ofishin Tukur Mamu a yayin samaman da ta kai masa. Gano waɗannan kayayyaki na zuwa ne bayan kamen Tukur Mamu, mawallafin jaridar Desert Herald, a Larabar da ta gabata a sa'ilin da ya sauka a filin saukan jiragen sama na Malam Aminu Kano. Ɗan jarida, wanda shine kakakin shehin malamin nan Dr. Ahmad Gumi, shi ke a matsayin mai shiga tsakani domin sakin fasinjan jirgin ƙasa Abuja zuwa Kaduna da 'yan bindigar daji suka yi garkuwa da su tun a cikin watan Maris ɗin shekarar nan. Tun da fari jami'an 'yan sandan ƙasa da ƙasa ne suka kama Tukur Mamu a Masar sa'ilin da yake kan hanyarsa ta zuwa umara a ƙasar Saudiya, dalilin da ya sanya dawowa da shi Najeriya domin amsa tambayoyi daga jami'an tsaron. Sanarwar da DSS ta fitar ɗauke da sa hannun kakakinta Peter Afunanya ta ce hukumar ta gano kayayyakin laifuffuka a gida da kuma ofishin ɗan jaridar bayan gudanar da samame. To dangane da wannan batu, hukumar tsaro ta DSS ta tsare Abdullahi Mashi, mahaifin matar Tukur Mamu, wanda ya yi fice wajen shiga tsakani wajen tattaunawa da 'yan bindiga domin sako fasinjojin jirgin ƙasar Abuja zuwa Kaduna. Bayan tsare Malam Abdullahi Mashi, jami'an DSS sun kuma kai samame gidan ɗan uwan matar Tukur Mamun, Ibrahim Tinja, wanda ake tsare da shi, tare da dawo da su gida Najeriya daga ƙasar Masar tare da Tukur Mamu da iyalansa. A ranar Laraba ne jaridar Aminiya ta kawo rahoton yadda DSS ta tsare Mamu, wanda ɗan jarida ne kuma shugaban kamfanin jarida na Fuza Communications masu wallafa jaridar nan ta Desert Herald. Sai dai hukumar ta saki matar Tukur Mamun, amma ta ci gaba da tsare shi tare da ɗan uwan matar tasa.
DSS ta yi awon gaba da shi ne a filin saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano da ke Kano bayan da jami'an tsaro suka tsare shi a ƙasar Masar. Kafin dawo da shi gida Najeriya, Mamu ya shaida wa jaridar ta Aminiya cewa jami'an tsaron Masar sun tsare shi ne da iyalansa a filin saukar jiragen sama na Alkahira akan hanyarsa ta zuwa Umra. Ya bayyana cewa an tsare shi ne bisa umarnin gwamnatin tarayyar Najeriya. Hukumar Raya Yankin Arewa maso gabashin ƙasar nan NEDC ta ce Boko Haram ta kashe akalla kaso 40 zuwa 50 na malaman da ke aikin koyarwa a makarantun yankin. Babban daraktan hukumar Muhammad Alkali da ke bayyana hakan a yayin jawabinsa gaban wani taro da ya gudana a fadar shugaban ƙasa a Abuja ya ce malaman makarantu na matsayin babban abin da 'yan ta'addan na Boko Haram ke hari a yankin. A cewar shugaban na NEDC, yanzu haka suna kan aikin horaswa tare da samun sabbin malamai la'akari da mahimmancin ilimi ga rayuwar yaran da ke tasowa a yankin. Dr. Muhammad Alkali ya bayyana cewa duk da mahimmancin malamai ba kaɗai a yankin ba har ma da sassan duniya, amma ana ci gaba da fuskantar ƙarancinsu wanda kai tsaye zai shafi rayuwar miliyoyin yara. A cewarsa, kaso 40 zuwa kaso 50 na malaman da ke koyaswa a yankin ko dai Boko Haram ta kashe su kai tsaye a hare-haren da take kaiwa ko kuma ta yi sababin rasa rayukansu, wanda ke nuni da tsananin buƙatar da yankin ke da shi na ɗaukar sabbin malamai domin koyar da yara. Ƙungiyar manyan ma'aikatan mai da iskar gas ta Najeriya PENGASSAN ta ce za ta yi fito na fito da gwamnatin tarayyar ƙasar nan sakamakon gazawarta wajen magance gagarumin matsalar satar man fetur a yankin Niger Delta. Shugaban ƙungiyar ta PENGASSAN Festus Osifo ya zargi sojojin ƙasar nan da sauran jami'an tsaro da satar man fetur ɗin a wata hira da ya yi da manema labarai a birnin Abuja. Osifo ya ce ƙungiyar za ta dakatar da ayyukanta na samar da man fetur muddin gwamnatin tarayya ta gaza ɗaukar mataki. Wasu bayanai na cewa PENGASSAN na zargin jami'an tsaron da sace gangan mai aƙalla 700,000 a kowace rana, alƙaluman da wani lokaci ke zarta haka a cewarta. PENGASSAN ta ce ta gaji da yadda take samar da mai amma kuma jami'an da aka ɗora alhakin kare bututun man suke sace shi. Shugaban na PENGASSAN ya buƙaci gwamnatin ƙasar nan da ta cafke tare da garkame jami'an tsaron da ke satar man fetur ɗin a gidan yari, yana mai cewa da dama daga cikin kamfanonin mai sun gaza yin karo, wato sun gaza yin ƙarko saboda wannan aika-aika. Sai dai a gefe guda shalkwatar tsaron Najeriya ta musanta wannan zargi da ake yi wa jami'anta na wawure man fetur a yankin na Niger Delta. A nan kuma wata ƙungiya mai suna Coalition of Northern Groups ko gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan ta buƙaci da a samar da jami'an tsaro na yankin arewacin Najeriya tare da sa musu suna Arewa Security Task Force. Za a samar da su ne da nufin tabbatar da tsaro a faɗin jihohin Arewa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Jamilu Aliyu Ciranci shine ya bayar da wannan shawara sa'ilin da yake magana da manema labarai bayan kammala taron sirri da gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da mai baiwa gwamnan shawara ta fannin tsaro Alhaji Ibrahim Ahmad a gidan gwamnati da ke jihar Katsina. Comrade Ciranci ya ce samar da hukumar tsaron ya zama wajibi idan aka yi la'akari da yadda matsalar tsaro ke ci gaba da yaɗuwa a shiyar arewacin Najeriya. Ya kara da cewa shawarar samar da jami'an tsaron wani ɓangare ne na shawarwarin da aka bayar a cikin rahoton binciken matsalar tsaro ta hanyar da hanyar magancewa wanda aka gabatarwa gwamna a lokacin taron. Ya yaba da tabbacin da gwamnan jihar Katsinan ya ba su na cewa a matsayinsa na shugaban kwamitin tsaro na ƙungiyar gwamnonin Arewa zai yi nazari akan wannan rahoto. Yanzu kuma sai fannin siyasa, inda ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar nan ko Northern Elders Forum ta bayyana cewa a shirye take ta mara wa duk wani ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa baya a zaɓen shekarar 2003 a bisa cancanta. Shugaban ƙungiyar Farfesa Ango Abdullahi shine ya bayyana hakan a yayin da yake jawabi sa'ilin taron ƙaddamar da wani littafi da ƙungiyar matasan Arewa masu muradin mayar da kyakkyawan shugabanci ta gudanar wa kuma masu muradin samar da kyakkyawan shugabanci ta gudanar a Kaduna.
Farfesa Ango Abdullahi, wanda shine shugaban taron, ya yi nuni da cewa Arewa za ta mara wa duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa baya ne kawai bisa la'akari da cancantarsa da zai iya yin shugabanci cikin gaskiya, ƙwarewa, tausayi da tsoron Allah. Ya tabbatar da cewa yankin zai goyi bayan ɗan takarar da baya neman cin gajiyar dabarun amfani da bambancin ƙabilanci da addini na yankin. Farfesa Ango ya ci gaba da cewa Arewa ba za ta goyi bayan ɗan takarar da ya kasa gamsuwar da al'umma cewa zai iya inganta harkokin mulki da kuma mutuncin shugabanni. Kwamitin zartaswa na jam'iyyar PDP na ƙasa ya amince da ƙuri'ar amincewa da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta ƙasa ya kasance a ƙarƙashin jagorancin Dr. Iyorchia Ayu. Shugaban marasa rinjaye na Majalisar Wakilai ta Najeriya Ndudi Elumelu shine ya gabatar da ƙudurin amincewar, wanda ya sami goyon bayan Ishola Balogun Fulani daga jihar Kwara. Shugaban kwamitin amintattu Sanata Adolphus Wabara, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya sanya ayar tambaya akan wanda ya ƙi amincewa da ƙudurin, amma mafi rinjayen mambobin sun amince da a kaɗa ƙuri'ar amincewa da Ayun. Ndudi ya ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda irin yadda suka jagoranci jam'iyyar wajen lashe zaɓen gwamnan jihar Osun da kuma jagorantar jam'iyyar ta hanyar da ta dace. A halin da ake ciki yanzu, a yayin da yake gabatar da jawabinsa, Ayu ya ce, "Ina so in fara wannan taro ta hanyar sanar da cewa shugaban kwamitin amintattu ya yanke shawarar yin murabus. Ya yi wa wannan jam'iyya hidima da gaskiya har ya kai matsayin sakataren kwamitin da kuma shugaba na ƙasa." A nan kuma shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar APC wanda ya yi murabus, Sanata Walid Jibrin, ya ce ya ajiye mukamin ne saboda samun sulhu a jam'iyyar bisa korafin yawan mukamai a yankin arewacin ƙasar nan. Sanata Walid Jibrin, wanda tuni mataimakinsa tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Adolphus Wabara ya karɓa a matsayin riko, ya nuna hakan ita ce sahihiyar hanyar kawo daidaito a jam'iyyar tsakanin arewa da kudu. Walid Jibrin na daga cikin waɗanda suke a sahun gaba wajen kafuwar jam'iyyar PDP tun a shekarar 1998 kafin fara mulkinta a shekarar 1999. Don haka ya jaddada cewa zai iya sadaukarwa da kowane mukami domin samun haɗin kan jam'iyyar. Rikicin jam'iyyar PDP ya taso ne tun a sa'ilin da Atiku Abubakar ya samu nasarar zama ɗan takarar shugaban ƙasa kuma daga shiyar arewa, a maimakon burin wasu 'yan kudu irin su gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da ke son tikitin ya koma kudun. Walid Jibrin ya ce murabus ɗin nasa zai yi matuƙar rage cece-kuce a kan mukaman jam'iyyar sun taru a arewa, ciki kuwa har da na shugaban jam'iyyar Iyorchia Ayu daga jihar Benue. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa ma'aikatan gidan waya da na sufurin jiragen ƙasa a Birtaniya sun fasa tsunduma yajin aikin da suka shirya saboda mutuwar sarauniyar Ingila. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Inda a ƙoƙarinsa na sauƙaƙawa kwastomominsa hada-hada da mu'amalar banki a duk inda suke, bankin Taj da aka fi sani da Taj Bank zai ƙaddamar da manhajar mu'amalar banki ta ƙashin kansa ba da jimawa ba. Manhajar dai za ta ƙara kawo wa bankin kwastomomi da ƙara bunƙasa ayyukansa a faɗin Najeriya. Manajan daraktan bankin na Taj, Alhaji Hamid Joda, ya shi ne ya bayyana hakan a yayin da mahukuntan kamfanin Media Trust suka ziyarce shi a Abuja. A ta bakinsa, muna shirin ƙaddamar da bankinmu mai amfani da fasahar sadarwar zamani irinsa na farko a duk faɗin Najeriya, kuma tsarin banki ne da wasu matasa 'yan Najeriya suka samar a nan cikin gida. Yana ƙunshe da abubuwa daban-daban da za su iya yin gogayya da kafaɗa-kafaɗa da sauran irinsa a ƙasashen duniya. Wasu manyan ƙungiyoyin ma'aikata da ke shirin gudanar da yajin aiki a Birtaniya sun fasa saboda rasuwar sarauniya. Ƙungiyar ma'aikatan aikin saƙon gidan waya da ta ma'aikatan jiragen ƙasa sun ce saboda girmama yadda sarauniyar da iyalanta suka hidimta wa ƙasa ne ya sa suka fasa yajin aikin da suka yi ƙudiri aniyar yi a faɗin ƙasar. Sarauniya Elizabeth ta biyu, basarakiyar da ta fi daɗewa a kan karagar mulki, ta mutu ne tana da shekaru 96 a duniya, bayan da ta shafe tsawon shekaru 70 tana kan karagar mulki. Wasu shaguna za su kasance a rufe na ɗan wani lokaci saboda girmamawa ga sarauniyar. A sanarwar da suka fitar, ma'aikatan aika saƙon gidan waya sun ce sun dakatar da aniyarsu ta shiga yajin aiki ne da suka shirya yi a ranar Juma'a 9 ga watan Satumba. Haka su ma takwarorinsu na ma'aikatan jiragen ƙasa sun ce sun ɗage yajin aikin da suka shirya gudanarwa a ranar 15 da ranar 17 ga wannan wata na Satumba. Haka ita ma ƙungiyar direbobin jiragen ƙasa ta ɗage yajin aikin da ta shirya gudanarwa a ranar 15 ga watan Satumbar. Daga ƙetare kuma, wata kotun birnin Bolgatanga a arewa maso gabashin ƙasar Ghana ta ba da umarnin kama tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bawku, Musa Abdullahi, a matsayin mutumin da take neman jin ta bakinsa a shari'ar da take yi game da tashin hankalin da ke faruwa a yankin. Garin Bawku, wanda ke zama cibiyar hada-hada a tsakanin ƙasashen Ghana da Burkina Faso da kuma Togo, ana yi masa kallon yanki mai mahimmanci ga 'yan kasuwa a waɗannan ƙasashe. Sai dai yaƙin ƙabilanci a tsakanin ƙabilar Mamprushi da Kusasi akan wanda ke da ikon mallakar garin na Bawku ya sa yankin na barazana ga tsaro da zaman lafiyar ƙasashe, musamman a wannan lokaci da Ghana take zuba idanu sosai akan kan iyakokinta da Burkina Faso, wacce take fama da ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A Laraban nan ne dai kotu a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Alexander Graham ta tsare Ibrahim Muhammad mai lakabi Kwakwa a hannun 'yan sanda. Ƙasashen duniya da dama na ci gaba da bayyana alhini da jimami na rasuwar Sarauniya Elizabeth, wacce ta fi daɗewa a kan karagar mulki a Burtaniya. Ta rasu ne a ranar Alhamis tana da shekaru 96. An yi ƙasa-ƙasa da tutoci a Amurka a yayin da shugaba Joe Biden ya bayyana marigayiyar a matsayin mai kishin ƙasa da tsayuwar daka. A cikin dare kuma an kashe fitilu a hasumiyar Eiffel Tower da ke Paris. Shugaba Macron ya ce zai tuna da ita a matsayin ƙawar Faransa. Shi ma shugaban Jamus yana bayyana sarauniyar a matsayin wacce ta ba da gudunmuwa a wannan ƙarni. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce ta kasance mai mutunta al'ummarta. Shi kuwa shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce mutuwar Sarauniya Elizabeth gagarumin rashi ne ga duniya baki ɗaya. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fara gasar Europa da kafar dama bayan da ta doke FC Zurich har gidanta da ƙwallaye 2-1. Arsenal ce ta fara cin ƙwallon a wasan ta hannun ɗan wasanta da yake yi mata wasa a karan farko, Marquinhos, wanda ya saka ƙwallon da Eddie Nketiah ya gara masa. Sai dai kafin tafiya hutun rabin lokaci 'yan wasan Zurich suka farke wannan ƙwallo daga bugun daga kai sai mai tsaron raga wanda Milind Kiyuzio ya buga bayan rafke Ola Sanalis da Nketiah ya yi. Ana dawowa daga hutun rabin lokaci ne kuma Nketiah ya ci wata ƙwallo da ta sanya Arsenal a gaba da taimakon sabon dan wasan su Marquinhos. Yaran na Mikel Arteta za su fafata da PSV Eindhoven a wasansu na biyu a matakin rukuni a gasar cin kofin na Europa a ranar Alhamis mai zuwa. Chelsea ta naɗa Graham Potter a matsayin sabon kociyanta bayan korar Thomas Tuchel da ta yi. Potter ya bar kungiyarsa ta Brighton da take buga gasar Premier domin fara aikinsa wanda ya sanya wa hannu a kai na tsawon shekaru 5. Mai shekaru 47 ya ce yana matuƙar farin ciki da murna da zama kociyan Chelsea. Wasan farko da Potter zai buga a gidan Fulham ne wanda ya kasance wasan hamayya a ranar Asabar da misalin ƙarfe 12:30. Mun yi farin cikin kawo Graham Chelsea, wato mun yi farin cikin kawo Graham Chelsea, in ji shugaban ƙungiyar Todd Boehly. Bayan kawai cewa yana da basira ba ne a yadda yake tafiyar da wasanninsa, yana da kuma kwarewa a wajen alaƙa mai kyau da 'yan wasa ta yadda zai kai Chelsea ga nasara.
Ya yi matuƙar tasiri a tsohuwar ƙungiyar da ya jagoranta, don haka muka kawo shi nan, mu ma ya sauya mana ƙungiyarmu. A cewar Boehly, wadda da kuma shi labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.